Gaba kan so wallahi ba na yi, ko za a ɓadda ni so yayi rawani a zuciya. Yau gani azzaka mai wuya sahiba ta hokije, tafiyar biri a yashi ta sanya ni na gaji. Wayawo ni duniya waye zai bani agaji? Guba ta so na sha cuta ta kama zuciya. Taƙaddama akan so ta sa za a ɓadda ni, hali na ha'ula nake wa za ya fidda ni. Cuta irin ta soyayya ta yi minni lahani, ta kau da fargaba ta yi min rauni a zuciya.
Faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, faɗuwar gaba.
Wallahi tallahi, kullu man waqa'a fi amri wajaba alaihi yankarrago bi hadhihi sayfi.
Akan bil'adama?
Ai Halima, kin bani mamaki. Ai ban yi tsammanin haka daga gare ki ba wallahi. Ni da nake sa ran za mu ci da cokali mu sha da kwalba. Fi sabilillahi, sai ki je ki ɗauko min ɗan mutsiyata kai shi gunni tagumi. Ni ba na fi son ki samu inda za ki je ki kwanta a girka a ce miki gimbiya fito ki ci.
To amma ai Umma, ba ni na zaɓa kaina ba, Allah ne ya zaɓa min haka.
Hin min shiru munafuka. Kika zaɓo dai. Ga mazan nan da yawa a gari masu arziki, ki ce wani Allah ne ya zaɓa miki? Ha? Kika zaɓo dai. Ga su nan da yawa a gari mazan ba ki zaɓo ba, ki zaɓo mutsiyaci ki ce wani Allah ne ya zaɓa miki. Munafuka.
Halima, ina so ki bani amsar tambaya ta. Don na fahimci Umma ba ta son tarayya ta da ke. Kina so na ko kuwa?
Munafiki. Ka biyo ta ne ka ƙara hure mata kunne? Na ce ka biyo ta ne ka ƙara hure mata kunne? Ba shi amsa. Na ce ki ba shi amsa. Kai, ba ta son ka. Kar ka ƙara zuwa.
Umma, yi haƙuri, ba daga bakin ki nake son ji ba. A bakin ta nake son ji.
Eh ƙwarai, ɗan zamani ko? A gabana ma kake tambayar ta ita baka amsa. To amsa kenan, ba ta son ka.
Shin wai da gaske baki so na ne ko kuwa?
Saboda tsaurin gudu a gabana ma kake ta ki gaya masa ba kya son shi. Har gaba da abada kar ka dawo gidan nan.
Da kin bani amsar tambaya ta, da ba a kai ga haka ba. Amma na gode da hukuncin da Umma ta ɗauka. Sai an jima.
In kai kake da an jima ka hana mu jima. Dan banza da kai kamar gidan tsuntsu. Na sake ganin ka a unguwar nan wallahi sai na ɗau taɓarya na maka ihun barawo a gidan nan.
Goduro. Kunna musu sigari.
An gama.
Sunday.
Oga.
Goduro.
Sai oga.
Duka Goduro.
Sai oga.
Wakili.
Oga.
Sunday.
Oga.
Goduro.
Am oga.
Yau ba lafiya. Saboda an taɓa ni. An yanki Ali. Wai Ali za a yanka. Wai ba a san ƙanin soja ba ne? Ba su sani ba ne? To yau gari ba lafiya. An jazawa garin gaba ɗaya. Ta nan, ko ta nan, ko ta nan, ko ta nan, ko ta nan. Na sa haraji. Tsoho, tsohuwa, babba, yaro, bazawara, budurwa, kada ku sake ku bar ɗaya ya wuce.
An gama oga, ba wanda zai wuce ta nan yau. Daga nan har dare ba wanda zai wuce.
An gama.
An gama oga.
Goduro.
An gama oga.
Sunday.
An gama.
Wakili.
Oga.
Kai fa wakili na ne, ko ina nan ko ba na nan. Kun ji abin da na faɗa?
An gama oga.
Idan kuka sake na ji labarin an bar wani ya wuce, to kai wakili.
An gama.
An gama.
Mai gida.
Wallahi sai na yanka shi.
Eh, na za ku je?
Gida za mu.
Yau ba a wucewa ta nan.
Ba a wucewa.
Yau ba hanya ta nan, ba a wucewa. Ko mace mana wuri ko tsoho ko yaro, ba hanya ta nan.
To na ce ka ba mu hanya mu wuce.
Ba za ku wuce ba.
Ke kakki mana rashin kunya. Au sai kin yi?
Ka ba ta amsa mana. Kai mun daidai, wannan shi ne amsar ka.
Inna lillahi wa inna.
Za ka san wa ka ba.
Na shiga uku, zai kashe min ita, ku taimake ni kar ku kashe min ya.
Ba an ce muku ba hanya ba, za ku nuna mana ku yan zara. Ku ba hanya.
To ba gware dalla maka marin ba.
Jama'a ku taimake mu.
Kin ga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jama'a ku kawo mana ɗauki.
Bai mana ihu hajiya. Ki mana shiru.
Jama'a ku taimake mu.
Sai kin yi na ramfatse ki.
Wancan ba Halima ba ce?
Halima ce.
Zo mu ƙarasa.
Me ya haɗa su da wancan? Wancan ba su da mutunci wallahi.
Kaga da Allah zan
Za mu ce.
Ba za ka je ba
Ba za ni ba gaskiya.
Gaskiya ba zan iya tafiya.
Suna da haɗari. Suna da haɗari.
Kaga ne kawai in ba za ka je ba.
Sai kar ka je, suna da haɗari.
Faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, ha ha ha, faɗuwar gaba. Inda duk na sa gaba, ni zan tafi ba na fargaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, baka san nan gidan matan aure ba ne ka shigo mana kai tsaye?
Gidan matan aure ko kuma gidan zawarawa.
Wallahi ko ka fita a cikin gidan nan ko in maka ihun kwarto, jama'ar unguwa su zo su tara maka na jaki, ko inda kake ka koma ba za a gane ka ba.
Idan kika je gidan, to duk wanda ke cikin gidanku sai hankalinsa ya tashi.
Har da iyayena?
Kin ji na rage ɗaya daga ciki ne?
Kina da kyau, kina daga cikin irin matan da nake so, shi yasa nake yafe miki, amma zan tafi da kanki zaki kawo kanki wajena.
Ba ƙarya na maka ba. To ya za a yi na maka ƙarya ka maka? Ai ba a maka ƙarya.
To ga hakan me yake nufi? Ya za a ce mun ga soja da yaran sa mu nuna tsoro mu gudu?
Gojiro.
Wakili.
Ai na jima ina gaya wa mai gida soja. Da ke zancen banza.
Me akai soja?
Kai fa dubuja na fuskanci baka da hankali. To ka sani ina so in gaya ma, wallahi in baka wasa sai na sa an tala min kai.
Kai haƙuri dan Allah, ba nan ya kamata mu bi ba. Can ya kamata mu bi.
Ya zaki ba shi haƙuri? Bayan mu ya kamata ya bada haƙuri tunda mu mata ne.
Tabbas ni ya kamata mu ba haƙuri tunda ni namiji. Saboda kin san 'ya'ya maza su ne suke laifi ba 'ya'ya mata ba.
Ya zan yi da raina? Tun ina ɗan ƙarami kike riƙe da ni a cikin gidan nan. Kuma a ce lokaci ɗaya kice za ki tafi ki bar ni.
Haka ne Aliyu. Haka ne Aliyu. Kai ɗana ne Aliyu. Kai gaskiya Aliyu.
Ashe a a a.
Inda duk na sa gaba, ni zan shiga ba na fargaba.
Faɗuwar gaba. Faɗuwar
Da aka yi ne. Me suka yi muku za ku tare su a hanya?
Yau ba a wucewa ta nan.
Amma na ga ai mata ne. Kai bari in gaya muku. Cikakken namiji shi ke nuna jarumtarsa akan ɗa namiji ba akan ƴa mace ba. Kai wallahi ƙarya ne.
Kai ba hankali wallahi ga ma hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu ware tun da mun yi aika aika. Ku fasa mu je kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kashe shi. Jama'a ku ba mu laifi, sun kashe shi sun gudu. Sun kashe shi, jama'a ku taimake mu.
Me yake faruwa?
Sun kashe shi, sun kashe shi.
Allah ya sauke.
Amin.
Amma mutanen na zalimai ne. Ba su da kirki, ba su da imani.
Amma Ubangiji Allah zai mana maganin su.
Insha Allah. Mu yanzu za mu koma sai dai mu ce Allah ya sauke.
Mun gode kun ji. Allah ya albarka.
Allah ya sauke.
Allah sa a gama lafiya. Mun gode. Allah ya kai ku gida lafiya. Sannu sannu. Ai.
Wai ne har yanzu bai fito ba? Ah, Kodoro.
Sai mai gida.
Sunday.
Sai mai gida.
Wakili.
Ba.
Wai tun farko ma mai sa ba fitar da shi ba?
An yi kuskure, mai gida.
Umma, kamar na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa.
Eh, ƙwanƙwasa ba.
Ni ma ƙwanƙwasa ƙofar ne.
Kin ga, bari in leƙa da kaina. Ba mu san waye ba, bari in gani. Wai waye da yake buga mana gida?
Mu ne. Leƙo ki gani.
Soja ne da kansa.
Ku ne?
Mu ne. Ke, ki koma ki fito da yaron da kika ɓoye a cikin ɗakin.
Allah sarki, ban da ɗa namiji, ya mace ce da ni. Ban taɓa yi ba ni namijin.
Yaron nan yana cikin gidan nan wallahi.
Ka dai tabbata?
Na tabbata.
Kaga, ba kowa a cikin gidan nan. In baka yadda ba ma, ka je ka duba.
Sunday.
Eh, oga.
Ka shiga ka je ka fito da yaron.
An gama. Mu je da ke.
Kai, ban gama magana da ita. Ka shiga kai dai ka fito da shi.
An gama. Matsawan wuce.
Kina ji ko? Idan kika kuskura aka samo yaron nan, za ki zaza kanki. Idan na tabbatar da yaron nan a ɗakin ki, gobe a nan gidan zan kwana.
A nan gidan za ka kwana?
Ko za ki hana?
Zai yi wuya.
Kai soja!
Faɗuwar gaba, ha ha ha, faɗuwar gaba. Faɗuwar gaba, ha ha ha, faɗuwar gaba. Inda duk na sa gaba, ni zan tafi ba na fargaba. Inda duk na sa
Assalamu alaikum wa rahmatullah, masoya ma'abota kallon shirye-shiryenmu wanda suke kan YouTube channel. Sunana Nura Mustapha Waye, ina kiran ma'abota kallo da su hanzarta su je sabuwar channel ɗinmu mai suna Sa'adatu TV domin fara kallon sabon shirinmu mai suna Dabar Zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jama'a na neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya haɗa.
Ya haɗa kuma ta zo.
Shirin fim ɗin Dabar Zamani shiri ne da ya zo da faɗakarwa da kuma wani sabon al'amari wanda yake koyar da mu wasu darussa waɗanda za su amfani ba cikin rayuwa. Saboda haka ina kira da masoyan mu da ku garzaya ku je Sa'adatu TV ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da wannan kallon fim ɗin mai suna Dabar Zamani. Masoya, kar ku bari a baku labarin wannan shirin. Sunan shirin fim ɗin Dabar Zamani. Channel ɗin kuma sunanta Sa'adatu TV. Sai kun zo.
Har ni zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba?
Hakika idan zuciyarki bata zama shaida ba a soyayyar da nake miki, to hakika idanuwanki da zuciyarki ya kamata su zama shaida akan san da nake miki.
A nan ma Naja'atu ce take zargin mijinta Imam da ma'amala da matan banza.
Da wa kake waya?
Naja'atu, Me yasa kike da zargi ne? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Duk da cewar ta san ɗan fim ta aura. So da Zargi.
Au, ina matarka ba zan tambaye ka ba?
So da Zargi shahararren fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama, musamman rikicin ma'aurata sakamakon gudanar da wata soyayya ta bayan fage.
Me zan maka, Imam? Kai da kake burin hallakar da ni.
Abokina, kawai ka sake ta shine mafi a'ala.
What? Sane?
Ka sake ta.
Matattawa?
Na ji na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake bawa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci na.
To da ta je ta aikata wani abin da ba daidai ba.
Kaga malam, dakata. Hakika sai yau ka tabbatar min da cewa wallahi kai
Ta gagara toshe kunnuwanta Da rufe idanuwanta ga mu'amalar mijinta da abokan ayyukansa mata.
Sakina! Sakina!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk a cikin shirin So da Zargi.
Me ya faru?
Nemi shirin ka kalla domin ganin madakalar da shirin ke ɗauke da shi.
Imam.
Mashirin shirin Isa Ƙoƙi, shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Akto.
Imam. Imam.
So da Zargi.
Charman dudu, charman duduwa.
Yar magadera biya landiyo mana.
Kai, dakata da Allah, ya zaka shigo mutane guri ba sallama?
Na san sallaman ni, na ji dai ana faɗar ta.
Kaga, dan Allah mana saurara.
Wannan kayan fa?
Bana son ka, bana ƙaunar ka, bana ƙaunar mai ƙaunar ka.
Wallahi sai kin kaunace ni kuma sai kin so ni, dole na gaya miki.
Zaɓin nasa ya kubce masa. Juyayi da sauya halin fahimtar rayuwa ya dawo da buƙatar sasa ta farko. Ba ta tsufa.
Gaskiya ni ba na so. Ka daina shiga min irin wannan harkar. Ai dole ni ce ya kamata a ce na tsantsame maka naka gumin, bai kamata ka riƙa hana ni irin wannan abun ba. Haba uban 'ya'yana, ya za ka riƙa min irin wannan?
Ai ni ina tunanin na fi tashi daga aikin nan.
Wani zuciyar tawa. Ƙaunar ke tana ciki har abada.
Aran rayuwar soyayyar ƙuruciyar yara ta tsinduma cikin tsufansu don more ƙara'in rayuwarsu. Suwaye wa'annan?
Kina shagwaba ni.
Soyayya ba ta tsufa, sai dai masu yin ta su tsufa.
Ba ta tsufa.
Kai saurara ka ji me zai ce da kai, saboda shi zance daka ne.
Har fa ga yake yi wai alƙawari in ka kaje ka gade mutum ya gade gaban uwarsa.
Jigila da fitar shirin yana zuwa muku ta kamfanin SMR Media Concept mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ba ta tsufa. A kufule yake yana takaici daban ta'ajibi da rayuwarsu. Waye haka?
Babanka.
Ni babana ai Allah ya masa rasuwa, ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kuma taɓin hankali ba ne ba, zafin so ne.
Ba damuwa.
Tun da wani ne yake gaya min wannan kalaman da suke fitowa daga bakin ki suke shiga kunne na hajiya kafin mutuwar mahaifina, wallahi sai mun yi shari'a da shi, domin zan ce ƙarya iki.
Shiryawa da bata umarnin shirin Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
An ce wai eh an ba da ita.
Ko kashin awaki ne karewa an hana su.
Mai tsayawa ta tsaya mai tak a makogaro, yayi gaba yayi baya, ya rasa me ke faruwa da haka. Ba ta tsufa, sabon shiri mai dogon zango.
Kun da tabbata ya mutu ko?
Allah ya masa rasuwa.
Likita ya tabbatar da haka?
Likitoci daban-daban ma.
Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana ta ganin wannan bakin azzalumin a kwance a ƙasa a matsayinsa na gawa.
Tsohon wannan abin da kika faɗa.
Ka san abin da duniya take ciki, don haka a yau shine rana ta farin ciki fiye da kowace rana a rayuwata.
Dan Allah ku taimaka. Wallahi hajiya ta haukace.
A hajiya ta haukace. Wallahi tallahi ta haukace. Yanzu na za mu je mu kai ta asibiti. Billahi zai a garkame ta na mahaukata.
Kai, kiyaye ni.
Da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ba ta tsufa, labari mai dogon zango, mu kalle shi mana.